Yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri. Allah ya gafarta musu.
Amin ya Allah.
Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na Fagen Taurari. Shirin da ya saba gayyato muku fitattun marubuta littattafan Hausa da kuma fitattun taurarin fina-finan Hausa, tun daga kan jarumai, masu shiryawa, masu ba da umarni, masu tace hoto da masu ɗaukar hoto, da ma dukkanin masu ruwa da tsaki a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood. Sunana Zubairu M. Balannaji. A yau mun gayyato muku wani matashin jarumi wanda yake gudanar da sana'arsa ta acting a masana'antar shirya fina-finan Hausa. Musa Abubakar Aliyu, barka da zuwa.
Yawwa, barka ka dai.
Masu kallon mu za su so su ji taƙaitaccen tarihin rayuwarka.
To, assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Musa Abubakar Aliyu Sokoto. An haife ni a garin Sokoto, na yi primary school ɗina a garin Sokoto, na yi secondary school ɗina a garin Sokoto. Inda kuma daga baya na shigo wannan masana'anta ta Kannywood.
Da farko ma za mu tambaye ka me ya ja hankalinka, ko kuma in ce me ya ja ra'ayinka ma kai sha'awar shigowa masana'antar fina-finan Hausa?
To, alhamdulillah, alhamdulillah. Gaskiya na yi matuƙar farin ciki da na kasance yau ɗaya daga cikin waɗanda za a yi ma irin wagga tambaya. Alhamdulillah, ina farin ciki sosai. Gaskiya fim abu ne wanda na tashi tun ina ɗan ƙarami nake matuƙar so a rayuwata. Abu na farko, ba ni da hanya da zan bi kai in shiga harkan fim. Kuma fim a Kano ake yi, ni kuma a Sokoto nake. Ina fata ka fahimce ni. To ta haka dai kullum sai dai in ta karanta ma abokaina, 'yan uwa da 'yan gida duka, ina so in yi fim, ina so in yi fim, ina so in yi fim. Amma ba ni da hanyar da zan shiga gaskiya. Duba da Kano ake fim ba Sokoto ba. To ana nan, ana nan dai, ana nan irin dai haɗuwa ta social media, ba zan manta ba dai akwai wani lokaci ina chatting da wani abokina Umar. Nake ba shi ɗan labarin wane ina son in yi fim, ina son in yi fim, sai ce to kai kuma ka rasa abin da kake so sai fim. Na ce mai ni dai wallahi yana burge ni, ina da ra'ayi 100% akan fim. To a lokacin na ce insha Allahu akwai wanda zan haɗa ka da shi. Na ce to shikenan, ba damuwa.
Daga shigowarka zuwa yanzu, wane irin ƙalubale ka fuskanta?
Tab, ƙalubale. Kamar ya ƙalubale daga gida can ko kuma cikin harkar?
Kowane irin ƙalubale wanda ya danganci harkar fim, ko a gida ko a masana'antar, kowanne in ka haɗu da shi za ka ba mu labarinsa.
To gaskiya dai a gida na haɗu da ƙalubale sosai. Duba da fim abu ne wanda kusan mu dai in ce ma a Sokoto ai ba mu da wasu jarumai dai wanda za ka ji an ce wannan jarumi ne fitacce, in ma akwai su ɗaiɗaiku ne. Amma sai ma da ɗan baya-bayan nan dai haka, to shi ne dai 'yan uwa gaskiya ba sa so, maganar Allah. Wallahi 'yan uwa ba sa son sana'an nan ni dai ta kwata-kwata. Lokacin ma ka gane sun ji ina faɗin ina son fim, ina son, na ce afwan, na ce fim, ina son fim, ina son fim. Ba su taɓa ɗauka abin serious ba sai da kawai suka gani rana tsaka da fom ɗina na sensu. Za a saka min hannu. To a lokacin nan ne na fuskanci ƙalubale fiye da yadda kake tunani wallahi tallahi. A masana'anta kuma gaskiya to alhamdulillah, duk da dai in ko ina ka san ba za a rasa ƙalubale ba. Duk abin da za ka yi na rayuwa, in dai har akwai alamar nasara, to insha Allahu akwai ƙalubale a ciki. To alhamdulillah dai ba laifi, akwai ƙalubale, amma dai kuma dai a hankali muna ɗan tafiyar da abubuwa yadda ya kamata, babu laifi gaskiya.
A baya kafin ka shigo fim, Na san ka sha jin maganganu irin ana cewa 'yan fim kaza ba su da tarbiyya ko mutanen banza ne da sauransu. Kafin ka shigo da kuma bayan ka shigo, ya ka ga masana'antar da ka shigo cikinta?
Eh to, gaskiya haka ne. Idan kana gefe ƙila ko duk inda kake ma dai za ka ji ana jaruman fim waye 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 da sauransu. To gaskiya masu sauraron mu ba haka ba ne. Ni ba zan taɓa manta lokacin ina son zan yi fim misali a gidanmu ma abin suka ba da lalacewa za ka yi, lalacewa za ka yi. Sai lokacin na ce musu a'a, idan fa kana da niyyar lalaci a rayuwarka, duk inda kake, gida kake, duk inda kake dai za ka iya yin abinka. To ni dai gaskiya shigowa ta fim ni ban ga wani kai waɗannan duk maganganu dai maganganu ne. Duk da dai in kila dai idan na ce haka ai kila bai ba za a rasa ba dai. Amma ni dai gaskiya alhamdulillah inda nake gagganin mutane kowa za ka gani normal, babu dai kai ni dai wani matsala dai za ka ce ai 'yan iska ko wani abu, a'a. Iskanci fa idan za ka yi abinka ko ina kake za ka iya abinka. Ka fahimce ni ko? Za ka iya abinka, gida ne, daji, dukkan inda kake, duk inda ka ga dama za ka iya yin abinka, ba wanda zai iya hana ka misali.
A lokacin da ka shigo Kano domin fara fim, ga ka baka iya Hausar Kano ba, Hausar Sokoto kake yi. To wannan abin bai baka matsala ba ko wasu su iya ƙin sa ka aiki ko a nuna ma ƙabilanci ko wani abu tunda ba normal irin Hausar 'yan Kanon kake yi ba?
Ban fuskanci wannan ba, sai dai irin dai misali irin in ka je location haka kaga za ka haɗu da irin dai ƙalubalen tsokana, ka gane? Duba da misali ai kaga da Hausa Kano duk dai ai Hausa dai ma dai Hausa ce. Duk da ɗin na yi na tabbatar da Hausan da nake yi ba irin na Kano ba ne, amma kuma ai ni na san Bahaushe ne. Gaskiya babu wani ƙalubalen komai. Kuma idan Allah har ya sa misali aka ce za a yi aiki, ai ina ƙoƙarin iya wayina domin in ga na yi musu irin Hausar su. Ka fahimce ni?
Daga fara fina-finanka zuwa yanzu, fina-finai nawa ka yi kuma a wace shekara ma ka fara fim?
To alhamdulillah, daga fara fim ɗina zuwa yanzu gaskiya zai kai kamar 27.
Ranar da aka fara saka maka kyamara, ya ka ji?
Gaskiya ni ba abin da na ji.
Irin ba ta yi ma kwarjini ko ka ji ka tsorata ko?
Wallahi ba abin da na ji. Lokacin ba zan manta ba yayanmu yake faɗin ya ka ji halin da aka saka maki ba, nace wallahi ni komai ban ji ba. Nace anya baka ruɗe ba Musa, nace wallahi ba abin da na ji.
Daga lissafa mana sunayen wasu daga cikin fina-finan da ka fito a ciki.
Eh to gaskiya fim ɗin na fara fita na farko shine fim ɗin Jummai. Bayan na yi fim ɗin sin ɗaya na yi a fim ɗin Jummai. Bayan nan na ƙara na je wani aiki a kai wallahi na manta suna an can ne ko Dawakin Tofa ne ko Dawakin ina na manta. A nan ne aka yi wani aiki da ni shi ma mai ƙaho. To daga nan kuma na ƙara na yi aikin fim ɗin Jini Na wanda aka bani ma role ɗin likita. Daga nan kuma na ƙara na yi So da Buri. Kai daga nan dai kuma dai alhamdulillah har dai na ɗan cicci gaba, duk da dai yanzu ina wannan akwai ni a fim ɗin Sanda ma, na yi scene ɗaya a fim ɗin Sanda, na yi scene uku a fim ɗin Madugu. Kantakile ma gaskiya fim ne wanda na samu gwargwado babu laifi, an bani role mai kyau gaskiya, kuma ina ma masu kallo marhaba da wannan fim ɗin insha Allahu idan ya fito. Yana ma YouTube dai still yanzu haka season 1, season 2 shine na ƙara samun power wanda ma role ɗin da aka bani ba laifi gaskiya alhamdulillah, kuma ina jin daɗin wannan role ɗin, kuma gaskiya fim zai yi kyau insha Allah.
A cikin fina-finan da kai gaba ɗaya, wanne ka fi so?
To taɓijan gaskiya duka ina son su, duk da dai ko a 'ya'ya misali in ka haifi ɗiya dole za ka fi son wannan gaskiya. Kai fim ɗina na farko ina son fim ɗina duba da shi ne na farkon fim gare ni, ina alfahari da fim ɗin gaskiya. Sai kuma Jini Na, Kantakile da dai sauransu gaskiya duk ayyukan da na yi gaskiya ina son su wallahi tallahi.
Waye babban abokinka a industry?
To, dan ƙare ma ɗari abokai. Gaskiya ni in na je location ma, to gaskiya ni dai idan na je location ma kowa dai zan ce ba dai irin dai abota haka, ka san idan muka ce abota ƙila mutum ne wanda ka ya san ka, ya san waye ka, ya san yana zuwa gidanku da sauransu. Gaskiya ni dai sai dai ƴan uwa dai haka, duk abokanan aiki ne, duk da dai ina da aboki wanda ya san ni shi ɗin kanshi jarumi ne, ina da Abdulrahman Eki, gaskiya shi kaɗai ne zan iya ce ma ƙila abokina ne, ko shi ma dai kai ba ma abokina ba ne, ɗan uwa ne ke kallon shi gaskiya.
A rayuwarka ko ta a rayuwarka menene abin da ba za ka iya manta da shi ba na daɗi ko kuma na rashin daɗi da ya taɓa faruwa da kai?
To gaskiya akwai abu ɗaya wanda yake sosa min zuciya dare da rana. Har kullum idan na tuna da ba ni da iyaye a duniya. Gaskiya har kullum idan na tuna ba ni da iyaye a rayuwa, abin yana taɓa min zuciya.
Yi haƙuri. Allah ya ji ƙansu.
Amin ya Allah, especially mahaifiyata.
Ƙansu Allah ya
Har kullum idan na tuna wasiyar da ta bar min, duk da dai a lokacin ba ni da cikakken hankali, idan na tuna wasiyar da ta bar min, har kullum nakan zauna in ji kwata-kwata ba na jin daɗi. Ba zan taɓa manta ba lokacin ina da wata kaza wadda nake kiwo, mama ba ta da lafiya. Lokacin take ce min,
Yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri. Allah ya gafarta musu.
Amin ya Allah. Ba zan taɓa manta ba mamanmu take faɗi, Musa, na ce mata na'am.
Sannu.
Kazan nan ka kama ta a yanke. Mutum kawai ake jinya. Mutum kaɗai yake darajar da ake jinyar shi ba tare da an gaji da shi ba. Mutum kaɗai ake kashe ma kuɗi ba tare da wani abu ba. Na ce haba mamanmu, ba ki ganin tausayinta?
Yi haƙuri, yi haƙuri.
A lokacin ne kawai sai ta ce mini Musa, na ce mata na'am. Ai Allah shi yake da komai kuma Allah shi ne gatan komai.
Ka yi haƙuri. Sorry. Sorry, sorry, kai.
Shi ne a lokacin kawai na ce mata to shi kenan.
Na taɓo maganan nan.
Ta ce min to Allah shi yake da komai kuma shi ne gatan kowa. Ni ma zan mutu zan bar ku.
Ka yi haƙuri, yi haƙuri. Yi haƙuri. Allah ya ji ƙanta, da na sani ban taɓo maganan nan ba.
A lokacin ta ce min kai haƙuri, kai haƙuri a yanka ta. Insha Allahu Allah ne gatan kowa kuma ni ma zan mutu zan bar ku kuma za ku yi rayuwa kamar yadda kowa ya rayu. Daga ƙarshe ma insha Allahu za ku bi wasu masu uwa da uba kwanciyar hankali. To har kullum abin in na tuna yana so samun zuciya.
Yi haƙuri. Masu kallo, za mu je hutun rabin lokaci mu dawo. Alabashi idan mun dawo sai mu ɗora.
Gwamnati cewa yau a janye tallafin ilimi, gobe a janye tallafin lafiya, jibi a janye tallafin man fetur, gata a janye.
Wa rahmatullah, Anti Zee da Abdulkarim, ina muku fatan alkhairi. Dan Allah ina so ku karanta labari na domin 'yan uwana su bani shawara.
Su ne suka yi uwa suka yi makarbiya a wajen zaɓensa.
Makarɓiya wajen kawo shi.
Su kuma matasan nan mafi akasarinsu suna ganin kaman Kwankwaso suka zaɓa.
May Allah have mercy on him.
Amin.
Sheikh Ibrahim Arab.
Okay, yeah.
Yeah, you know.
He's an Quranic reciter.
Yes.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Wane irin abinci Malam Musa ya fi jin daɗin ci?
To gaskiya best ɗin abinci na shine tuwon shinkafa da miyar guru da man shanu.
To masu kallo za su ce wai me ma miyar guru?
Gaskiya ne, sau tari an sha tambaya ta irin in ka haɗu da mutane wanda suka kalli fim ɗin Kantakili za su ce mini la ga ɗan Sokoto, ga ɗan Sokoto, da Allah me abin nan miyar guru. Wani lokaci idan akwai misali in yare ne zan ce in kuna da tsofaffi a gidanku da Allah ku tambaya za su sanar da ku.
To gaskiya menene miyar guro? Abinda muke kira miyar guro shine miyar kuɓewa, kuɓewa kuke kiranta.
Ya aka yi Musa ya tsinci kansa a cikin shirin Kantakili?
To gaskiya fim ɗin Kantakili ba zan manta ba, lokacin na je wani aiki, na manta ko wane aiki ne dai, sai muka haɗu da wani Auwal yake bani labarin akwai wani aiki da ake ko Kantakili, Kantakili. To daga lokacin gaskiya sai na ji wannan title ɗin ni dai ya min daɗi. Ni a lokacin muka haɗu da wanda yake producer ne a wannan fim ɗin na Kantakili. To shi ne a lokacin darakta ya haɗa ni da shi, shi ne dai a hankali a hankali a hankali na mai magana, na ce da Allah ni ma a sa ni a wannan fim ɗin. Don ka ga misali ni fa yadda nake a rayuwa, misali idan na ga idan misali in ina son abu a wurin mutum, gaskiya zan iya request in ce dan Allah a taimake ni a saka ni a abu kaza. Ka fahimce ni ko? Ni a nawa fahimta ba dai ya da girma ba ne ko wani abu.
Rawar da aka baka kake taka ta ɗan Sokoto, a matsayinka na ɗan Sokoto, ya ka ji lokacin da ka fara wannan aikin?
Na ji daɗi matuƙa lokacin. Ban mancewa lokacin ina Sokoto muka yi waya da mai wannan fim ɗin, sai yake faɗa min cewa idan aka baka ka fito muna ɗan Sokoto, Hausan nan taku da Allah za ka yi mana. Na ce to shikenan, babu damuwa. To gaskiya na ji daɗin aikin sosai sosai sosai, wallahi na ji daɗin aikin nan. Duba da kaga Hausa ta ce aka bani ita, kuma ina ma dai alfahari da al'amarin gaskiya gaba ɗaya.
Wane fim ne ka fi shan wahala a cikin fina-finan da kai gaba ɗaya?
Gaskiya shi fim da kake gani totally wallahi fim wahala gare shi. Ni kaina ban san fim na da wahala matuƙa wallahi sai da na shigo a harkar nan ta fim. Daga baya ma nake faɗin shin wai me ya ma kawo ni harkar fim? Saboda wallahi yana da wahala matuƙa gaskiya. To fim ɗin da na sha wahala shine akwai wani fim, fim ɗin Babban Daji. Gaskiya aka ɗebe mu aka kai mu wani ƙauye wanda ni kwata-kwata ban ma taɓa tunanin akwai ƙauye irin wannan ba. Wani dajin Allah ne wanda kwata-kwata a rayuwa dai ni ban ma taɓa tunanin akwai irin ƙauyen ba, irin dai ɗan rugage ne haka na Fulani. To a haka kuma muka daɗe muka yi ta wannan gaskiya. To yanayin role ɗin da suka bani gaskiya ka gani na farko dai ma ƙauyen mun sha wahala duba da kwanaki muka yi a garin. Ruwa sai dai ka sha na me yake da suna ruwan famfo tuƙa-tuƙa haka ka yi wanka da su.
Producer bai kai muku pure water ko ruwa mai kyau mai tsafta ba kenan?
To gaskiya ka san Hausawa sun ce in dambu yayi yawa bai jin mai. Muna da matuƙar yawa kuma sun yi iya ƙoƙarin su dai gwargwadon hali, amma dai gaskiya duk da haka dai abubuwa ba su wadatuwa yadda ya kamata gaskiya. Da kuma yanayin role ɗin da aka bani a fim ɗin gaskiya na yi wani gudu wanda ni kaina ban ma taɓa tunanin zan iya yi ba. Kuma ga wuraren da ƙayoyi kai sai da ma na zauna na ba da ƙafata ake ɗan ciccire min abin nan ƙayoyi dai haka gaskiya. Gaskiya sai kuma aikin da na fi jin daɗin yi shine aikin fim ɗin Kantakili. Saboda ni a rayuwa gaskiya ina son in je aiki, abu na farko dai shine ka bani abinci. To gaskiya alhamdulillah a aikin Kantakili gaskiya muna samun abubuwa normal, babu laifi. Mai fim ɗin ma zai ce muku fito tun da sassafe, idan kuka fito tun da sassafe lokaci za a kawo muku abinci dai gwargwadon hali, za a kawo muku tun da sassafe ku karya. Bayan nan an jima maraice na yi za a sake kawo muku wani, na ce maraice, rana na yi irin kaman ƙarfe 1 haka, 12 ma lokaci da mintuttuka haka za a ɗauko muku abinci a kawo muku. To kaga gaskiya wannan fim ɗin ni dai wallahi ina jin daɗin aikin wannan aikin, gaskiya ina jin daɗin shi wallahi.
Menene burinka nan gaba a Kannywood?
To alhamdulillah gaskiya ni dai ko da na shigo harkar fim ni dai ban shigo ne da niyyar zan wani irin daɗewa ba, duba da ni dai daman a gida ina kasuwanci, kasuwanci na nake. Fim abu ne wanda ni nake son shi ga raina gaskiya. Kuma ban rasa ɗan abubuwan yi ba dai, ka san mafi yawa dai abubuwa sha'awa tafi kawo mutane da kuma ɗan neman kuɗi. Gaskiya to alhamdulillah ni dai zan iya ce maka burina ya cika ma a kan fim. Tun lokacin da na shigo na yi fim ɗaya, biyu, uku, ko da na nemi alfarman ƙanin mahaifina, na nemi alfarmar don Allah a bar ni in yi ne irin in yi ɗaya, biyu, uku, To gaskiya zan iya ce maka burina ya cika a kan fim, amma dai ɗan adam ka san yadda muke, a lokacin da Allah ya cika ma wani buri naka, to a lokacin za ka sa wani gaba. Gaskiya yanzu ina da burin zama jarumi, ko ban zama irin dai sosai sosai ɗin nan dai, ɗan dai gwargwadon hali dai ba laifi dai, irin dai yadda dai ɗan samu dai haka.
Nan gaba kana tunanin za ka iya barin masana'antar kenan ko kuwa ka yi mata shigar sojan badakkare ba fita kenan?
A'a, gaskiya ba haka ba. Ba wai zan bar masana'antar Kannywood ba, a'a. Nan gaba gaskiya ina da burin ni dai in fara business. Saboda yanzu misali ka ga ai na ɗauko kaina gaba ɗaya na dawo Kano gaba ɗaya da zama. To ka ga misali harkar fim ita kaɗai ba za ta yi ba. To kuma a Kano ba ni da wani business ɗin da nake, to shi na nake so zan fara kasuwanci insha Allahu. Insha Allahu.
Wasu jama'a da yawa suna cewa ai musamman sababbin jarumai ko a ce jarumai masu tasowa, yawanci in kun zo kun yi fim ba abin da kuke samu, abin da ake baku baya wuce 1,000, 2,000, 3,000. Me za ka ce a kan wannan magana?
To gaskiya eh, hakan tana faruwa, amma dai abin da nake so mutane su sani shine misali yanzu kamar misali ni da ba wai wani an sassan fuskata sosai ba. To misali yanzu idan na je na yi me ake kira da a tara al'umman nan extra. Misali a ce na je na yi extra scene ɗaya, to misali an ɗauki 3,000 an bani ko 2,000 ko 4,000. To ai ka ga ni dai a nau hange ni dai ban ga illar wannan lamarin ba. Gaskiya alhamdulillah ni dai gaskiya ni in dai na fita aiki dai gaskiya ni ana ɗan dai bani kuɗin da ya ɗan haura ma wannan dai gaskiya babu laifi wallahi gaskiya.
A matsayinka na wanda ya tattaro kayansa tun daga Sokoto ya dawo Kano domin fim, shin kana ganin fim zai iya riƙe ka shi kaɗai ba tare da wata sana'ar ba?
Gaskiya fim ba zai riƙe ni shi kaɗai ba. Fim ba zai riƙe ni shi kaɗai ba, dole sai na haɗa da sana'a duba da ai yanzu nake tasowa. Amma idan Allah ya ƙaddari nan gaba insha Allahu fim ba wai riƙe ni ba, har wani ma zan ɗauko ya riƙe mu insha Allahu.
Mene ne saƙonka na ƙarshe?
To gaskiya saƙona na ƙarshe ga jarumai ko kuma wanda dai ma wanda muke a cikin masana'antar da masu shigowa, gaskiya duk abin da za ka yi abu na farko shine ka tsarkake zuciyarka.
Masu kallon mu duka-duka da haka muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na yau. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka shirin ya sami isowa gare ku. Ni da na shirya na gabatar, Zubairu M. Balan Naji ke cewa wassalamu alaikum, saduwar alkhairi.